لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Uwa musulmi na kusa da na nesa, a wannan lokaci ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Ina amfani da wannan dama don in isar mana da nasiha da kuma ba mu shawarwari akan abin da zai taimake mu a wannan rayuwa tamu, mu gudu tare mu tsira tare. A hakikanin gaskiya, kowa ya sani cewa ana cikin damuwa, ana cikin firgici, ana cikin ɓacin rai, ana cikin tashin hankali. Al'amura sun canja musamman a Najeriya irin yadda ba a tsammani, kuma kusan za ka iya ce abubuwan kamar ma ƙaruwa suke kullum. Alhamdulillah, sai abin da ba mu sani ba ko kuma wasu abubuwan za ga dai ana samun sauƙi. Muna kyautawa Allah zato akan samun sauƙi. Na'am, sunna ce ta rayuwa, daman Qur'ani ya faɗa fa inna ma'al usri yusra. Lokacin da aka samu kunci to kuma za a samu sauƙi insha Allah. In dai an samu kunci to sauƙi zai biyo bayan shi. To mu a matsayinmu na musulmi waɗanda muka yi imani da Allah, muka yarda da Allah, malamai sun karantar da mu lokacin da muka shiga cikin wani yanayi mara daɗi, me ya kamata mu yi. Wannan shine babban abin da ya dame ni. Na ga ya kamata in ba wa 'yan uwana shawara da nasiha. Tabbas ana cikin zub da jini, ana cikin tsoro, ana cikin kashe-kashe, ana cikin tsada ta al'amura da matsi na rayuwa da abubuwan da ka fi ƙarfin su da yanzu sun fi ƙarfinka. To babban abin da muke gaya mutane shine addu'a. Kada mu kuskura a raba mu da addu'a, kada mu kuskura mu manta da roƙon Allah. Wallahi wannan yanayi da ake ciki ba abin da zai kuɓutar da mu, ba wanda zai kuɓutar da mu in ba Allah ba. Amma yujibul mutsarra idza da'ahu wa yakshifu su. Qur'ani ya ce ba wanda yake wato amsa addu'ar wanda yake cikin matsi da kunci yayin da ya kira shi in ba Allah ba. Allah shine kaɗai ya isa ya yaye maka damuwarka. Mu yadda cewa Allah shine maganin komai. Mu yadda cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai tsaya mana, shi zai rufa mana asiri, shi zai taimake mu. Don haka ina kira ga 'yan uwana mu mai da hankali akan addu'a da roƙon Allah. Idan muka bar Allah to wahala za ta yi mana wahala, wahala za ta yi mana yawa. Don haka mu koya wa 'ya'yanmu addu'o'i, mu koya wa iyalinmu addu'o'i, mu koya wa kanmu addu'o'i, mu lazimci yinsu. Kuma wallahi ina muku albishir, sai dai mu ga alkhairi a wannan ƙasar insha Allah. Dole ne akwai jarrabawa, dole ne akwai ainihin wato faɗawa cikin wani yanayi marar daɗi, amma Allah shine maji roƙo. Ubangiji ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya faɗa ga waɗanda suke girman kai suke ƙin roƙonsa, za su shiga cikin wutar jahannama suna cikin ƙasƙantattu tozartattu. So idan har Allah da ya halicce mu kuma da ya ɗora mana halin da muke ciki kuma ya ce mana mu roƙe shi, ya kamata mu yi ta dogon bacci mu manta ba za mu tashi mu roƙi Allah halin da muke ciki a wannan ƙasa ba a yau. Yanzu daidai ne mutane su rafkana su faɗa cikin wani yanayi su manta da kiran Allah, su manta da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wai yanzu muka samu labari har hatta waɗanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba zai ba wani kuɗi ya ce ya je Makka ya roƙan masa Allah, Allah ba da lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Wanda ba musulmi ba ya yadda A roƙi Allah ya addu'a, Allah yana karɓa, Allah mai jin roƙo ne. Amma mu musulmi mu rabkana a cikin wannan yanayi da muke ciki, abubuwa suna ta lalacewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana laisa akrama ala Allah min ala Allah azza wa jalla min ad-du'a. Laisa shay'un akrama ala Allah azza wa jalla min ad-du'a. Hadisi Imam Tirmidhi, hadisi Hasan. Babu wani abu mai girma a wajen Allah, babu wani abu mai girma a wajen Allah irin mutane su ɗaga hannu su roƙi Allah, su yi addu'a. Yanzu mu duba annabin Allah, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, cikin jarrabawa da Allah ya jarrabe shi, ya faɗa cikin ruwa, yana faɗa kifi ya haɗiye shi, babban kifi alhut ya haɗiye shi gaba ɗaya. Kuma Allah ya jarrabe shi bai kashe shi ba a cikin kifin, yana raye. Amma abu na farko da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya fara tunawa lokacin da ya shiga cikin matsi, ya shiga cikin kunci, shine mai addu'a. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce falawla annahu kana minal musabbihina la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Da ba don Annabi Yunus alaihi assalam ba ya kasance cikin masu yin tasbihi, tunawa da Allah, roƙon Allah, da ya yi ta zama a cikin kifin nan, haka Allah zai bashi ya ta rayuwa a cikin kifi, kifi ya ta yawo da shi a cikin ruwa ila yau mai suna, har izuwa ranar tashin alkiyama. Ga duhun kogi, ga duhun cikin kifi, ga matsi da ke cikin kifi, amma da ya kira Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai amsa masa. Don haka muna kira ga yan uwa mu tsananta addu'a da roƙon Allah a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sannan a masallatanmu mu yi ta addu'a. Malamai shugabanninmu sun sanar da mu cewa a yi ta yin alƙunut. Alƙunut ɗin nan mun sani malamai sun gaya mana alƙunutun nazila, idan fitina ta sauka ko masifa ta samu mutane su koma ga Allah a masallatansu su yi ta addu'a, su yi ta roƙon Allah, sai ga Allah ya yaye wannan abun. Yaranmu ƙanana Allah yana tausaya mana saboda 'ya'yanmu, saboda yaranmu, su bai kamata mu sakaci ba mu koya musu addu'a ba. Wannan gabar farko kenan. Abin da nake ba 'yan uwana shawara a wannan ƙasa tamu a yanzu a Najeriya, halin da muke ciki da maƙotanmu ma gaba ɗaya, lalle muna da magani, shine mu riƙe Allah, mu kama Allah. Duk halin da za a je a dawo, kada a bari a manta da Allah. Ko ma me za a yi, duk ƙoƙarin da za a yi, bayan addu'a ɗin akwai motsi, dole sai an yi motsi, amma kuma lalle kada mu manta da addu'a da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu yi addu'a, duk mutanen kirki da muka san su mu sa su yi addu'a, a roƙi Allah, kada a rena kowa, a sa shi ya roƙi Allah. Allah shine zai yaye mana damuwar da muke ciki. Wallahi al'azimu ina shaida mana ƴan uwa, mu da Allah ya kaddara yayyo mu a wannan ƙasa Najeriya, ba mu da inda za mu rayu mu ji daɗi irin ƙasar mu. Kuma bai kamata mu zuba ido mu ƙyale ƙasar mu ta lalace ba. Kuma muna da makama, muna da abin da za mu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dangane da yanayin da ake ciki na tsoro da firgici da kashe-kashe da zubde-zubden jini, ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas jini yana zuba, tabbas masu mutuwa na mutuwa, tabbas ana cikin firgici, tabbas ana cikin tsoro, tabbas ana cikin damuwa. Amma kada mu manta Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana duk abin da ya same ku min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abinda hannunku ya aikata ne, kuma dan ma Allah yana yin afuwa akan abubuwa masu yawa. Jama'a mu koma ga Allah, mu san cewa mun yi wa Allah laifi, shine Allah ya jarabe mu da wannan mummunan hali da muke ciki. Allah muka sabawa, mun yi wa Allah laifi, mun fusata Ubangiji, mu nuna wa Allah gajiyawar mu, mu nuna wa Allah tuban mu, mu gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Da haka ina ba da shawara akan abubuwa kamar haka. Na farko, a wannan gaba ta rashin zaman lafiyan nan da zubje-zubjen jini, kowa ya ishe shi kuma kowa ya shiga uku. Kowa yana cikin tsoro, ba wanda baya cikin firgici da damuwa, kowa hatta waɗanda suke ba da tsaron su ma a tsorace suke. To me ya kamata mu yi? Na farko shine wallahi shugabanninmu ya kamata su ji tsoron Allah. Waɗanda suke jagorantar mu wallahi ya kamata su ji tsoron Allah. Duk wani shugaba Ya kamata ya ji tsoron Allah. Duk wanda yake jagorantar mutane, nauyin mutane da yake kansa, wallahi ya ji tsoron Allah. Ku sani cewa ya ku jagorori, ya ku shugabanni, akwai ranar mutuwa. Ku sani cewa akwai ranar da mulkin nan zai ƙare. Ku sani cewa akwai ranar da shugabancin nan zai ƙare. Ku sani cewa akwai lokacin da mutum zai sauka daga kan kujerar da yake kai. Tun a nan duniya mutum zai ga ɓacin rai da baƙin ciki kafin ya mutu, yayin da ya ainihin wato riƙi al'amarin mutane ya tsananta musu, bai sauƙaƙa musu ba, bai taimaka musu ba, bai tuna da halin da suke ciki ba. Wannan wajibi ne duk wanda ya san akwai nauyin mutane a kansa, wallahi tallahi da shi muke muna gaya muku halin da mutane suke ciki a ƙasar nan, akwai buƙatar a tunatar da ku Allah. Kuma waɗanda suke ce muku ji tsoron Allah nan, wallahi su ne masoyanku. Mu abin da aka karantar da mu a aƙidar mu shine yayin da muka ga abin da ke ba daidai ba, mu gaya wa mutane wannan abun ba daidai ba ne, ga hanyar da ya kamata a gyara. Kuma lalle duk wanda ke shugabantar mutane yana da haƙƙi, wato yana da buƙatar a ce da shi ya ji tsoron Allah. Dan Allah ne kaɗai za ku ji tsoronsa, ku tuna da yanayin da mutane suke ciki, kuma ku yi ƙoƙari, ba a ce ba a yi ba, ku ƙara ƙoƙari akan abin da ake, kowa ya tsaya akan hakkinsa da aka ɗora masa, kowa ya kula da nauyin da aka ɗora masa, a taimaka wa mutane a yaye musu wannan matsi da ake ciki. Kuma duk mutumin da ya shugabanci mutane, wallahi ya sani cewa saufa yus'alu amama Allah, sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka a gaban Allah. Dole ne sai Ubangiji ya tambaye ka iya adadin mutanen da suke ainihin wato ƙarƙashin ka kake kulawa da su, kowa da irin abin da Allah zai tambaye shi. Don haka idan an tuna akwai tambayar Allah, to sai a gyara aiki, sai a gyara mu'amala. Wannan ita ce shawarar mu, kuma ita ce nasihar mu da dukkan girmamawa da addu'a. Kullum malamai a ƙasar nan suna ta addu'a, Allah ya shirya da shugabanni, Allah Ubangiji ya gyara su, Allah ya sa su yi wa al'umma aikin ƙwarai. Kuma mu abin da aka mana tarbiyya shine mu faɗi alkhairi ya al'umma, mu faɗi alkhairi, kada mu faɗi sharri. Mu roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana yanayi da halin da muke ciki. Ubangiji ya ba su tunanin da za su gane matsayi da talauci da matsi da talaka yake ciki a cikin wannan yanayi da kashe-kashe da zubje-zubjen jini. Kuna da damar da za ku yi, kuna da ikon da za ku yi. Dole kuma a gaya muku, a maimaita muku, wallahi al'azimu ku ji tsoron Allah, don ku tabbas akwai tambaya a gaban Allah. Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka a jiharka ko a cikin al'ummarka da kake shugabanta, an ta kashe mutane, an zubar da jinin mutane, an tsoratar da mutane, an firgita mutane. Malam, me za ka je ka ce wa Allah? Abu na biyu shine waɗanda suke yin waɗannan abubuwa na kashe-kashe da zubar da jini da wane ne da wane da sauransu, wallahi su ma muna gaya musu ji tsoron Allah. Idan masu sallah ne, muna tunatar da ku girman Allah, muna tunatar da ku imani, muna tunatar da ku musulunci, muna tunatar da ku tausayi. Wajibi ne mutum koyaye yake rinka tuna ran ɗan adam. Ran ɗan adam abu ne mai mugun tsada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a hadisi ingantacce, duk wanda ya yi sanadi ko ya kashe wani, ranar tashin kiyama wanda aka kashe ɗin sai ya sha kwalarsa a gaban Allah. Ya ce, ya rabbi sal hadha lima qatalani, ya Ubangiji ka tambayi wannan me na masa ya kashe ni. Annabi ne ya gaya mana wannan, ya rabbi ya Allah sal hadha, tambayi wannan lima qatalani, me na masa ya kashe ni. Don haka in ka kashe mutum ɗaya ko ka kashe mutum biyu ko uku ko huɗu, ka sani wallahi sai ka tsaya a gaban Allah. Allah ya tambaye ka, kuma mai jinin nan sai ya nemi jininsa. Akwai hakkin yan uwa, akwai hakkin dangi, akwai hakkin kaza, akwai hakkin al'umma, akwai hakkin kaza. To kada mutum ya bari ya tara wa kansa tashin hankalin da zai zo wallahi tuba ma ya gagare shi. Don haka muna kiran ku, Allah Ubangiji ya ba ku ikon jin wannan kira, a ji tsoron Allah, a tausaya wa mutane, a canja tunani. Mun sha faɗa muna maimaitawa, lallai a Najeriya an san ana cikin matsi, ana cikin damuwa. Idan talauci ya sa mutum yake wannan abun, to akwai waɗanda sun fi shi talauci. Kuma mun sani wallahi akwai mutanen da ba a kula da su ba, ba a yi musu abin da ya kamata a yi musu ba. Mutane an bar su cikin hali na ƙaƙanika, na matsi da damuwa. To amma ba shine dalilin da kuma mutum zai kama aikata abin da yake zai yi sanadiyar kashe ɗan uwansa ba.
Don Allah ya kamata mu ji tsoron Allah. Zubje-zubjen jinin nan da ake a Najeriya ya yi yawa. Yanzu fa rikici za a yi tsakanin yaro da yaro a cikin ba kawai sai ga yaro ya ɗauki kwalba kawai ya fasa cikin ɗan uwansa, ko kuma da an tada hayaniya ko a bakin titi ko na abu, wallahi sai ga mutum ya zare wuƙa. Malam, kashe-kashen da ake yayi yawa, ko a musun bal a kashe mutane, ko a musun budurwa a ƙasar nan, tsakanin musun budurwa da budurwa an kashe mutane, wasu su zo su kashe mutane saboda neman aure, ko kuma a kashe mutum saboda ana neman kuɗi a hannunsa, ko a kashe mutum a hanya, ko kuma kan mai uwa da wabi da waye, duka duk muna yi a Najeriya. So akwai wanda suke amfani da bindiga, akwai wanda suke amfani da hannu, akwai wanda fada ake yi ma a zubar da jini kawai. Kamar ka ɗauka cewa jinin mutum a Najeriya bai zama komai ba a cikin halin nan da ake ciki. So wallahi ya kamata mu yi wa kanmu nasiha, mu yi wa kanmu fada, mu gyara halinmu, mu tausaya wa halinmu, mu tausaya wa kawukanmu. Ba wanda zai taimake mu in ba mu tsaya muka gyara ɗabi'unmu da halayenmu ba. Sannan kuma mu ma mabiya ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Jin tsoron Allah na da kyautata alaƙar mu da Ubangiji zai rage mana fitintunu da tashin hankalin da muke ciki. Amma mu ma da yawa mabiya din, wallahi ɗabi'unmu ba su da kai, ba su da kyau, halayenmu ba su da kyau, rashin tausayi, rashin jin ƙai, baƙin ciki, hassada, mugunta, ƙeta, neman in karya ɗan uwana, ba na son ɗan uwana na ga ya ci gaba. Ga bala'in gaba da muke a tsakaninmu ta siyasa, bala'in faɗa da rashin jituwa da juna. Ga mutum ya yarda duk bala'in da zai iya samun ɗan uwansa saboda sun samu bambanci na jam'iyya, bambancin siyasa ko bambancin fahimta, ya yarda ɗan uwansa ya faɗa kowane yanayi, wanda wannan ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana mu zama masu tausayin juna. Kuma annabi ya gaya mana duk wanda ya jibinci al'amarin mutane ya tsananta musu, annabi ya masa addu'a ya ce Allah ka tsananta masa. Man tawalla shay'an min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alai. Wanda ya jibinci al'amarin mutane ya tsananta musu, ya Allah kai ma ka tsananta masa. Haka annabi ya wannan addu'a. Kaga akwai hadari mutum ya zama yana da wata dama akan mutane ya kuntata musu ko ya tsananta musu ko ya musu fin ƙarfi ko ya tsorata su ko ya firgita su ko ya jefa su cikin wani hali na kakanikayi da ainihin wato wahalhalu. Dan haka ya koyan uwana, a taƙaice ina shaida mana kuma ina mana nasiha, mu yi ƙoƙari mu rage wannan yanayi da muke ciki na tsada, tsadar al'amura. Yanzu da yawa daga cikinmu, mu ɗin mabiyan 'yan kasuwa a cikinmu, mugun nufi, an tara kaya an ɓoye, an rufe kaza, an ɓoye kaza, an rufe kaza, an ɓoye kaza, saboda shigan wannan sabuwar shekara a ji me abin zai faru a yanka wuyan talaka. Bayan tsadan nan da muke ciki, tsadar al'amura, kullum kaya hawa yake, ba radda za ka je kasuwa ka samu wai kaya wai ka ce wai yana ta sauka, yana ta sauka, sai dai karuwa yake sama sama. Amma a hakan fa yanzu sun ɓoye wasu al'amura. Ba kamfani ne ya ƙara kuɗi ba, a'a, ba komai ba, a'a, kawai mu ɗin ya mu nema muke mu matsanta wa ƴan uwanmu su shiga cikin kunci da matsi, mu kuma mu samu arziki. Abubuwa sun tsananta, komai ya zama halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma 'yan kasuwa ba wanda zai zo ya buɗe baki ya musu magana ce me yasa kuka ƙara kaza, me yasa kuka tsananta kaza, babu. Kai ka ce kamar mutane ba sa jin cewa akwai wata hukuma da take kula da su ko take sa ido a kansu. To duniya ce mutum zai tara ta, wallahi za ka gama haɗa duniyar ka zo wallahi ka mutu baka cinye ta ba. Nawa ne suka tara duniyar, nawa ne suka tatsi jinin talakawan, suka sha jinin talaka kuma suka mutu ba su ci wannan arzikin ba, suka mutu ba su amfana ba, suka shiga cikin hali. Ko Allah ya zo ya jarabe ka da mugun ciwo, kana tsananta mutane kuma ya dora maka ciwo ya ta cinye kuɗin, kai baka ji daɗin kuɗin ba, matanka ba su ji daɗin kuɗin ba, ƴan uwanka ba su ji daɗin kuɗin ba. So ya kamata wallahi mu ji tsoron Allah, mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'unmu. Daga ƙarshe muna kira ga ƴan uwa, yanayin da Najeriya take ciki yanayi ne da ya kamata mu ɗaga hannu kawai mu nuna wa Allah mun gaji, mu nuna wa Allah mun gaza, mu nuna Allah ba mu isa ba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki ya Ubangiji, ka tsare mana jinin mu, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana kimar mu ya Ubangiji, ka kare mu da karewarka. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka raba mu da dukkan tashin hankali. Allah ka raba mu da dukkan fitina ya Ubangiji, duk abin da zai hana mu bacci ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka rabbus samawati wal ard, fatir samawati wal ard, khaliq kulli shay. Ubangiji Allah ka ije mana shi, Allah ka kare mana shi ya Allah, ba dan halin mu ba.
Ya Ubangiji, ba dan halin mu ba, ya Allah, mu masu rauni ne, ya Allah, mu masu buƙata ne gare ka. Ya Ubangiji, muna cikin wani yanayi da muna buƙatar ka tausaya mana, ya Allah. Allah ka tausaya mana, ya Ubangiji. Allah ka taimaka mana, ya Ubangiji. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka yi mana arzikin lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya Ubangiji, ka bar mu kanmu a haɗe. Ya Ubangiji, ka kare mu, ka tsare mana mutuncin mu. Ya Allah, ka tsare mana ranmu. Ya Allah, duk inda muke ka kare mu, ka kare mu a gidajen mu, ka kare mu a kasuwannin mu. Allah ka kare mu a wuraren ayyukan mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, da musulmi da wanda babu musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Kuma muna kira ga 'yan uwa, musamman samari matasa, wallahi duk abin da zai iya jawo fitina da tashin hankali a ƙasar nan, wallahi matasa ya kamata ku ji tsoron Allah ku guje shi. Kuma ya kamata matasa mu gane cewa wallahi ba wanda zai yi asara ya shiga cikin kunci da wahala irin matashi, dan kai ne kake da sauran shekaru da ake tsammanta ma za ka rayu a ƙasar. So kada mu ba da haɗin kai akan duk abin da zai zo ya wargaza ƙasar nan ko ya tashi hankalinmu, a zo a firgita mana iyayenmu, a firgita mana marasa lafiyarmu da suke cikin asibitoci, a jefa mu cikin wani yanayi. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah. Yanayi da ake fuskanta watakila na shirye-shiryen zaɓe na wannan shekara, ƙarshen shekara nan, mu yi addu'a Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Mu yi addu'a Allah ya kiyaye mu da dukkan fitinar da ke ciki, dukkan sharri da ke ciki, Allah ya kiyaye mu. So muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Addu'ar daman saƙon shine mu roƙi Allah halin nan da muke ciki, mu yi addu'a kuma mu gyara halin mu, sanan shugabannin mu su ji tsoron Allah, su kyautata alaƙa su da Ubangiji, kuma su tuna da halin da talaka yake ciki. Wallahi akwai mutanen da yau ba sa kwana a gida, akwai mutanen da wallahi akan itatuwa suke kwana, akwai wanda a cikin kasuwa suke kwana, akwai wanda sun tafi gudun hijira, akwai wanda suna cikin matsi, akwai wanda yau bai ci abinci ba, akwai wanda yau bai iya kwanciya ba, akwai wanda yau an kashe masa uba, akwai wanda an kashe masa uwa, akwai yadda kaza kaza. Duk muna ciki a arewa, muna cikin wannan yanayi na damuwa. So babu abin da za mu yi irin mu yi addu'a, mu roƙi Allah. Limamai a masallatan Juma'a a yi ta addu'a, a ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Ba mu da riba irin zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya a Najeriya, wallahi ba za mu je masallaci mai sallah ba. Idan babu zaman lafiya jama'a, ba za mu je kasuwa ba fa. Idan babu zaman lafiya fa, ba za mu je ofisoshin gwamnati ba. Idan na ayyukanmu na gwamnati, idan ba mu zaman lafiya, wallahi ko gona ba za mu je ba. Yanzu guraren da ake ba zaman lafiya, ai kaga ko noma ba sa iya yi, kaga ko gona ba sa iya zuwa. So zaman lafiyan nan ba abin da ya fi shi muhimmanci bayan imani. So mu roki Allah ya ba da zaman lafiyan nan. Kada mu goyi bayan duk wani abu na tada hankali ko na fitina ko na rikici ko jefa mutane cikin matsi ko cikin kunci. Da zaman lafiya ne za mu kasa hajar mu sayar, da zaman lafiya ne za mu zo masallaci mu yi sallah, da zaman lafiya ne ɗalibai za su tafi jami'a su yi karatu, da zaman lafiya ne 'yan kasuwa za su shiga su fita su kasa kaya su samu riba su alhamdulillah, ko da ana cikin matsi din ko ana cikin kunci. Da zaman lafiya ne za a yi zirga zirga, da zaman lafiya ne in baka da lafiya za ka je asibiti, da zaman lafiya ne idan ɗan uwanka ya shiga cikin kunci za ka bi shi ka taimaka masa. Amma in muka rasa wannan zaman lafiyan, shine our last card, katin mu na ƙarshe, to wallahi sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma mu rinka tunawa da tarihi na ƙasashe da suka fada cikin matsi irin wannan da tashin hankali, yaya suka kare. Allah ka kare mu da karewarka ya Allah. Mun tuba, muna nuna gajiyawar mu gare ka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka gyara mana halin mu Ubangiji Allah, ka sa mu cika da imani. Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka kwantar mana da hankalin mu Ubangiji Allah. Wanda suke riga mu gidan gaskiya, Allah, Allah, Allah ka sa 'yan aljanna ne Ubangiji Allah. Ka takaita mana wannan zub da jini haka, ka takaita mana wannan tsada al'amura, ka takaita mana wannan matsi da muke ciki ya rabbana. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا واستر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين، واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في وطننا، اللهم آمنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.